Salamu alaikum.
Wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Sunana Musa Yusuf daga Bauchi.
Musa
Yusuf daga Bauchi.
Daga Bauchi.
Na'am.
Muna jin ka, me ƙorafinka? Bauchi a ina?
Dass local government.
Gas.
Eh, local government.
To, muna jin ka, me ƙorafinka?
Eh, last year ne 20 2023 ne da ya wuce, shekara 3 kenan da suka wuce. November 9 ya bar gida, ni da shi muna zaune da shi ne a jihar Bauchi.
Shiwa?
Shi ƙanina Sani Isaac.
Ƙaninka na nawa ne shi?
Shi ne yake bina.
Shi yake binka?
Eh.
Ina jin ka.
So shi da iyalansa akwai ƙauyenmu a Das ɗin da muke zama da.
Yana ma da mata?
Matansa biyu.
Shi ƙanin naka?
Shi ƙanina. To yana noma da damina a ƙauyen da muka taso muka zo, ni da shi muna zaune a Bauchi ne. To shi yana noma a ƙauyen da gyatumanmu take, inda ƙauyenmu kenan da muka baro.
Ya sunan shi shi ƙanin?
Sunansa Sani Isiyak.
Sani Isiyaka.
Eh.
Ina jin ka.
To November 9, ranar Alhamis, ya tafi gida. Ya bar Bauchi ya je ya tattara amfani da shi da iyalansa. Washi gari Juma'a, Friday, yana nan a gida, sai aka zo aka same shi, aka ce, "To wani, yaushe ka zo?" Ya ce jiya ne. Ya ce to, aka ce masa ana neman ka fa, yan vigilante suna neman ka. Ya ce me, ka gudu? Ya ce shi ba zai gudu ba. Me yayi da zai gudu? Har aka je aka yi sallar Juma'a aka dawo da yamma.
Waye ya zo ya ce mishi yan vigilante suna neman shi?
Akwai wani makocinsa Bafulatani, ana ce masa Jeji.
Jeji.
Eh.
Shi ya zo ya same shi.
yana cikin ƙungiyar yan vigilante din.
To.
Shi ne ya ce masa, gaskiya in dai ka san kai wani abu ka gudu. Sai ya ce, to Jeji, tun da muke da kai, me ka san nake yi? Ya ce, a to ka san cunanka da ake yi da, har ga Allah ya yi harkan sana'ar mashin, saya da sayarwa a baya. To suka dinga yawan cunansa gurin 'yan sanda. Karshe kullum ya je ya kashe kuɗi ya dawo, kullum ya kashe kuɗi ya dawo, ana wannan jagalan. Sai mahaifiyarmu ta ce ita wannan sana'an ya bar shi, in ba ita ce, in ba ta bar shi, in bai bar wannan sana'an ba, to za ta masa baki ya canza wata sana'a. Sai ce to shikenan. Wannan magana ya kai shekara 3 da suka wuce. Sai ya koma yana noman rani a Das namun, muna lambu sosai. Yana noman rani da damina, sannan kuma da rani da damina kuma yana noma a ƙauyenmu. To iya wannan abun da ke, sai kuma yana da shagon hatsi da yake sayar da amfanin gona. Yana da shagon hatsi, su dawa, su masara, su wake, duka yana sayarwa a shago. To iya wannan ya riƙe tsaya yake yi. To shine shi kuma ya ga ya ɗauki lokaci, ya ce to me ne ake neman sa da shi haka, shi ba zai gudu ba. To har ya kai 5:30 ranar 10 ga wata, ran Juma'a din.
Karfe 5:30.
Karfe 5:30. Sai yan anguwanmu yan vigilante din sai suka zo suka ɗauke, sun kai su shida. Sai suka zo suka ɗauke shi, suka yi 3 in 1 ɗinsa a mashin. Mahaifiyarmu da matarsa suna tambayansa, me ya faru da kuka ɗauki wannan bawan Allah? Ku tsaya ku mana bayani mana, in ya kashe mutum ne ma za ku ce mani wani ya kashe mutum. Sai suka ce su ma ba su san abin da ya sa aka ɗauke shi ba, ai su ba su san abin da ya sa abin da ya yi ba, an turo su ne su zo su ɗauke shi daga sama. Shi ya ce, "Ah," shi da mamanmu ta ce, waye ne daga saman? 'Yan sanda ne ko kuma sojoji ne ko daga ina ne? Shi ne suka ce, mama ki haƙuri kawai, mu ba a bincike mu haka, in mun gama bincike in ba da laifi za mu sako shi.
Kuma wani lokaci abin bakin cikin da Ina zuwa.
Shi ne suka tashi.
Za ka gan su yara ne, ko girman manya ba su sani ba. In manya na musu magana, wani lokaci in ta kai ta kawo sai su nemi su daki babba.
O dan hajiya, haka abin nasu ya kai?
Sosai babanmu.
To.
Dan vigilante yanzu in ya zo zai yi wani abu a cikin anguwa, babba ya zo zai mai magana, in ba a wasa ba sai ya kai mai duka.
Shi awa na to shi awa, eh, oh, shi kenan. Ci gaba da bayanin ka, bawan Allah.
To shi kenan, sai suka zo, sai suka ce suka ɗauke shi suka kai shi wani ofis ɗinsu. Ba su da ofis a nan local government ɗinmu. To akwai makociyar local government ɗinmu da ke Toro local government, suna da wani main branch a gurin Rimi Zem. Ran Laraba take ce, sai suka kai shi nan gurin. Sai ƙanina sai ya bi, yana son yi magana da shi, suka mare shi, suka dudduke shi. Sai ya dawo washi gari, sai ya sake ɗaukan ƙanin babana suka je da shi. Shine sai suka ce ma ƙanin baban nawa cewa ya koma, wannan yaronsa ne? Ya ce "Eh, yaron yayansa ne." To ina yayan nashi?
Sai suka ce ai, sai ya ce ai yaya nan ya rasu, baban yaron ya rasu da jimawa wajen shekara 20. Ya ce to ka koma gida, duk binciken da muka yi a kansa in muka gama, in baya da laifi za mu sake shi. Shikenan, sai babanmu sai ya dawo da ƙanina, ƙanin wancan ɗin wanda aka kama. Sai suka dawo gida. An samu kwana 6, sun kama shi ranar Juma'a, ran 6 ga wata, 16 ga watan Nuwamba. Sai suka buga waya ma wani ya gaya mana cewa sun sake wani, sun same shi bayi da laifi. Shi ma bayi da numban mu.
Ya sunan wanda suka kira ɗin?
Sunansa Alhaji Bature.
Suka kira shi. Su 'yan vigilante ɗin suka Ya sunan wa'inda suka zo ɗaukan ƙanin nan naka?
Suka kira shi. Su 'yan vigilante, wani ya san su daga ciki. Eh, akwai Nazifi, akwai Prayo, akwai Beli Yarda, sannan akwai Garba.
Su ne suka zo suka ɗauki ƙaninka?
Su ne suka zo Su ne suka zo suka ɗauke shi.
Ina jin ka.
To shikenan, da suka ɗauke shi suka ce bayan kwana 6 sun sake shi.
Na'am. Kaɗan dakata ga baban ma. Assalamu alaikum sir.
Wa alaikum assalam. Naja.
Yes sir.
Na ga ranku ya ɓaci da magana vigilante.
Yes sir.
Amma ina son ku gane vigilante fa suna ƙoƙari a wasu guraren.
Na'am sir.
Kawai dai wuce gona da iri da wasu suke yi ne. Dan akwai ɓangaren ma da za a ga vigilante sun rena 'yan sanda.
Na'am sir.
Akwai guraren da ma aka ce an tsaye da vigilante, lokacin barayi za su ƙaru a unguwan. To amma in aka diba kuma akwai ƙoƙarin da vigilante suke yi wanda a wasu unguwannin ba dan Allah ya sa suna da vigilanten ba, da iskancin da za a yi a unguwan yana da yawa, da sace-sacen da za a rinka yi a unguwan yana da yawa.
Sosai wannan gaskiya
Saboda haka haƙuri za ku yi, waɗanda suka yi ba daidai ba sai a fuskance su, kada a yi jama'u ga baki ɗaya don Allah.
Insha Allah sir.
To Allah ya muku albarka.
Amin summa amin sir. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi sir.
To shi kenan.
Haka ne, Wannan gaskiya ne abin da babanmu ya faɗi. Ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Wayanda suke da kyakkyawan nufi a kai, Allah ya ci gaba da ƙara taimaka musu. Wayanda kuma ba su da kyakkyawan nufi a kan abun, insha Allahu Allah zai bayyana mana su kuma za a hukunta su daidai da abin da suke aikatawa. Muna kuma ƙara godiya da babanmu da gyara da yake mana. Har na ji sanyi a cikin raina, kuma tun da ɗa ya ji sanyi dole baban shi zai ji sanyi a ciki. Ina jin ka.
To shi kenan, da aka kai can ɗin suka ce sun sake shi.
Ka ce sunayen 'yan vigilante ɗin da suka zo suka ɗauke shi dawa dawa dawa.
Akwai Beli Yarda, akwai Prayo, Dalili.
Prayo sunan shi ne ko kuma suna ne na laƙabi?
To ni wannan lakani ne na sani. Don gaskiya lokacin da na san sunan shi tun yana ƙarami, ban cika zama a gida ba.
Prayo.
Har ya kai wannan lokacin ya shiga vigilante, na manta sunan shi gaskiya.
To muna jin ka, da Prayo da wane?
Da Beli Yarda da kuma Garba da Nazifi.
Kuma dukansu 'yan Das ne?
Duk 'yan Das, 'yan ƙauyen mu ne.
A Bauchi.
A Bauchi.
Muna jin ka. Da suka kira wannan bawan Allah, wa sunan shi kace?
Alhaji Bature.
Alhaji Bature.
Lokacin da shi ƙanin nawa yake kasuwan mashin can a baya, sun san shi tare. To shine sai suka gama tunani ya za a yi su gaya masa wata magana wanda zai isar mana da sako. Tunda ba su san wanda za su kira ba, ni ba na alaka da su. Da kuma wancan ƙani na ƙaramin duk baya alaka da su. Sai suka kira wancan ɗin, shi kuma sai ya kira wani maƙocinmu ana ce masa Idris. Shi ma disam yana cikin vigilante, yana cikin wannan. Muna amfani da vigilante ne saboda ba a san su da wani suna ba, amma duk wanda yake jihar Bauchi ya san ana kiransu da 'yan babeli. Sunan su kenan. Eh, ba wai vigilante bane, saboda ba a san su bane, ana kiransu babeli, ana kiransu no beli, duk dai sunan su ne, sun shahara da wannan abu. Kuma ba su aiki da police, su ba su aiki, su kaɗai suke aiki.
Muna jin ka. Fuskanci shi korafin da ya kawo ka.
Yawwa, to saboda haka
Da suka kira shi suka ce mishi yayi mene?
Da suka kira shi suka ce masa ka ce ma yan uwan wa'annan yaron mai suna Sani Isiyaka an sake shi, ai an sallame shi kai suka ce.
An sallami shi kanin naka kenan.
Eh, an sallame shi. To sai muka tsaya muna dako cewan kwana ɗaya muka tsaya, wuni ɗaya kai muka tsaya muna dako. Da yamma da bamu gan shi ba, sai kanin babana da shi wannan kanin nawa ɗan ƙaramin sai suka sake koma ofis ɗinsu, sai suka je ba su same shi ba.
Kuma ba ina oganku? Wai oganmu baya nan. Suka sake komawa shi gari, to wani fa bai iso gida ba awa nawa, gashi an sake kwana bai zo gida ba. Ya ce to su sun sallame shi, ba dole ba ne kuma sai sun kawo shi gida, sun kai shi gida.
Ba su suka zo suka ɗauke shi ba?
Suka ce ba su same shi da laifi, sun sake shi. Sai muka ce a to yanzu ya kenan? Aka tsaya haka. To wannan delay da aka yi ta yi, muna ta jinkiri, muna ta jin shawarwari na jama'a. Kuskuren da muka yi, inda muka yi kuskure shine ba mu kai report maza gurin 'yan sanda ba. Sai da aka kwana 2 muna jira. Sai muka tashi muka tafi police station na Dass din. Muka je muka kai, za mu kai report. Ɗan sandan da ya ji labari sai ce ai yayi an yi latti.
Bayan kwana nawa ne da faruwan hakan kuka je
Zai kai kaman kwana 6, ai, zai ya fi kwana 6, tunda su riƙe shi ma na kwana 6 ne. Zai kai kaman kusan sati 2 dai haka a taƙaice.
Amma da jin cewa an sake shi kuma bai ƙaraso gurin ku ba, ya kai kwana nawa?
Ba zai wuce kwana 4 ko 5 ba.
To ɗan dakata, ga babanmu ya dawo a waya. Assalamu alaikum.
Hajiya.
Na'am sir.
Ka ji bayanin da ya wai sunansu ba beli.
Yes sir.
Ma'ana su in aka kai mutum hannunsu ba zancen beli.
Yes sir.
Anya bawan Allah nan ba kashe shi suka yi ba?
To yanzu wannan Alhaji Baturen da ya ce ya kira yanzu, ya ce sun kira shi suka ce an saki yaron. Na sa shi ɗazu ya kira shi a waya.
Kuma sun
Ya tabbatar min da cewa su suka kira shi suka ce sun sako yaron ya taho. Amma kuma har zuwa wannan lokacin da shi wannan bawan Allah yake zaune.
Yau kwana nawa da zancen cewa an sake shi?
Ai ya kai shekara 3 yanzu.
A ba malam, sai sun nemo mana shi, sun kashe shi ne.
Allah ya sa.
Suna da ofishi a nan Gombe.
Ba Gombe ba ne sa. Bauchi ne.
Bauchi ne.
Bauchi, a Bauchi nake nufi.
Eh, suna da ofishi amma ba a local government ɗinmu ba sa. A Toro local government.
A ina ofishinsu yake? A wani local government ofishinsu yake?
Toro local government sa.
Toro sa.
Toro local government.
Rimin Zayam. Yes sir.
Eh, Daja.
Na'am sir.
In ya gama bayani.
Na'am sir.
Kuka gama shiri.
Na'am sir.
Ka tunashe ni, zan kira shi gwamnan Bauchi.
Alhamdulillah.
Bala Muhammad.
Na'am sir.
Mu ji ko da sanayyan shi ake wannan iskancin a Bauchi.
Mun gode sosai sir, Allah ya ƙara lafiya nisan kwana.
Ko da Sanayyan shi ko da ba sanayyan shi, mu dai ba mu goyi bayan ɗaukan doka a hannu ba.
Na'am sir.
Kai ba ku ba 'yan sanda ba. A yanda ya maya bayani, ba vigilante, saboda vigilante a gwamnati ta san da su.
Sosai, yes sir.
Hajiya, a wasu unguwannin fa idan barayi suka addabi mutane, kamar 'yan fashi suka farma mutane. Vigilante, in ka kira 'yan sanda ka kira vigilante, wani lokaci vigilante suna riga zuwa kafin 'yan sanda. Kuma vigilante nan suna ƙoƙari a wasu guraren. So su wayannan su a yanda ya bayani ma ba vigilante ba ne, sunan shi ba beli.
Ba beli, yes sir.
To zan kira shi Kauran Bauchi, gwamnan, His Excellency gwamnan Bauchi, in ji.
Na'am sir.
Sannan mu bi diddigin abin nan, su mu ni ina kyauta zaton sun kashe shi.
Na'am sir.
Wayanda aka yi musu magana da farko ba mutunci, sai su ga bayan su zo su ce sun sake shi. Watakila wajen gana mishi azaba rai ya halinsa, sun ɗauki gawan sun je sun jefar. Ku ci gaba da shiri.
Mun gode sir. Muna jin ka.
To shikenan, bayan da suka
Da kuka je wurin 'yan sanda.
Da muka je gurin 'yan sanda, Ya ce mana mun yi latti, shi ba zai signing din korafinmu ba.
aka ce yayi latti zuwanku.
To shine sai Shi DPO na Dass.
Wane ne ya ce haka? DPO.
Na Dass.
Eh. Ya sunan shi?
Shine na ce to Wallahi ban san sunan shi ba, na manta sunan shi gaskiya.
Muna jin ka, ku dinga ƙoƙari kuna samun irin wa'innan abubuwa.
Na'am.
Muna jin ka.
To shine sai na yi tunani, na rasa inda zan yi. Sai na ce to yanzu abin da zan yi, zan je in rubuta petition ma kwamishina, saboda na tambaye, na ɗan yi ta bincike, mutane sun ga akwai alaman damuwa a fuska na. Shine duk wanda na bai shawari sai ce kai Na'am.
Ka daina kauda abin magana.
Sai a ce mun kai, ai kwamishinan Bauchi, inda za ka samu ka rubuta petition, kwamishinan Bauchi yana da ƙoƙari, irin wannan baya bari, baya bari a zalunci irin wannan al'amarin gaskiya, baya bari. Ka rubuta petition, in Allah da za a take maka.
Na ce haka ko? Ya ce in Allah yadda. Sai na je na rubuta petition ran 15 ga watan 4 2024. Da na rubuta petition, cikin ikon Allah ran 15 din na rubuta, washi gari Talata ran 16 ya ga petition ina, sai na ji 'yan sanda sun kira ni ana nema na CID.
Kwamishina?
Eh.
Ya sunan shi?
Shi ma ban san sunan shi ba.
Ai kaji. To wani suna kai amfani da shi wurin rubuta petition ɗin?
Kawai na rubuta petition ɗin ne cewa zuwa ga shi.
Ci gaba da mai bayani.
To shi kenan. To da aka yi haka sai na je aka suka ce to, sai na je suka 'yan sanda suka ce to ka shirya, ka ji ko kwamishina ta ya ce a je a kamo masu laifi wanda suka ɗauki kaninka. Saboda haka ka shirya. Sai suka ce mani in je in ɗauki mota, ba zan iya sa mota a motansu ba, motocinsa duk Hilux ne, za su sha mai, so in je in nemi mota a waje.
Ok, ba ka iya sa mai a cikin nasu motocin ba, amma ka nemo mota.
A nasu Eh, shi ne sai na je park na tashan motar mu, nema direba ne. To sai na je na samu wani direba, sai na ɗauki hayan motarsa sukutum ya bani. Na zo na ɗauki 'yan sanda, na sha mai, na biya shi, na ɗauki muka tafi ranar Alhamis muka tafi. Da muka je sai muka iske wasu daga cikin masu laifi, mutum biyu. Ran mun je ran kasuwan ƙauyen ran Alhamis, shine sai suka ce to mu je mu nemo ko da mutum biyu ne daga cikin kasuwa mu kawo musu. Sai muka tafi ni da ƙanina muka shiga, sai muka ce to, muka je muka da muka ce to ga mutum biyu mun samo. Mun kawo su jikin mota.
A cikin su 'yan
Yan wa'annan 'yan ba belin.
'Yan ba belin.
Eh.
Aka kamo mutum biyu.
Mutum biyu muka kawo su jikin mota. Sai 'yan kwamitin kawai, 'yan ba belin kawai, sai suka dinga kiran junansu a wayoyi, suka haɗu lokaci guda, suka haɗu kawai, sai suka ce a ba su minti 10 za su yi meeting, ba za a tafi da kowa nasu ba, a ba su minti 10. To shikenan, an ba su minti 10 kenan, sai ɗaya daga cikin ɗan sanda ɗin sai ya ce a ba shi pure water wanda muka ɗauke shi a local government mu Das da suka yi signing out, an ba su wani ɗan sanda. To sai ya shiga bakin daji, sai kuma wasu 'yan vigilante ɗin muna ganin su.
A ba shi Fiye wata da sunan zai yi mai da shi?
Zai je wai toilet ne. Sai muka ga wasu 'yan vigilante ɗin mutum sun kai mutum biyar ko shida haka suka bi bayansa. To can an jima sai suka sake cewa su 'yan sandan raguwan wanda ASP wanda suke jikin motan suka ce mu sake komawa ko za mu ga wasu. Mun je mun dudduba, mun dudduba, da ke kasuwannin da suke ci a ranar guda biyu ne, so wasu sun je wasu kasuwan. Muka ce to mu dai iya wannan biyun muka gani. Shine suka ce to can an jima suka ce to mu jira su su gama meeting ɗinsu su zo mu ji me aka suka tattauna su 'yan kwamiti ɗin. Da suka zo sai suka zo da wani wai a matsayin shi ba shugaba ba, amma sun wakilce shi akan shi zai kawo su ran Monday masu laifi. Shi ne wannan ASP ya nuna kamar bai yadda ba, ya ce a kai gaskiya ya za a yi kwamishina ya turo mu tafi da masu laifi, kuma ku ku zo ku ce mana wai ku za ku zo da kanku, me yasa tuntuni a baya ba ku zo ba? In kuna da gaskiya sai ku zo da laifin da ya yi ku bayyana mana. Shine suka ce ya yi ta rantsuwa, ya ce to a to tsaya, tun da ka rantse za ka kawo su, so yanzu ina so in tabbatar cewa wa'annan da ake tuhuma sun kama shi da laifin mai suka kama shi, sun yadda cewa a laifin.
Amma ina zuwa, ta ya za a yi kwamishina, 'yan sanda nawa aka ba ku kaje da su?
'Yan sanda ASP guda biyu, sai wannan ɗan sandan da aka bamu na local government, su uku ne kaɗai.
Ya kwamishina zai tura a je a zo da mutum, kuma ya tura manya-manyan 'yan sanda, a tsaya ma har ana cewa sai an yi wani meeting?
Sun tambaye ni kuɗin abinci in basu, na ce bani da shi wadataccen kuɗi gaskiya.
Suwa suka tambaye ka?
Su 'yan sandan a office.
Amma dai da baka ba da kuɗin abincin ba, an je ai an kuma ga wa'inda aka je kama.
An je an ga wanda za a ɗauko.
Shi wannan wanda ya je fitsari da ya karɓi fiye wata bai dawo ba?
Da ya dawo shine labari ta canja. Shi ne sai aka ƙarfafa cewa lalle kawai a koma ɗin kawai za su zo. Shine sai ɗan sanda ASP ɗin da ya bai yadda ba, ya cire full nasu na police. Sai ce to za a rubuta agreement, in kun ce in kace za ka kawo su, muna kiransa Yarima, shi wanda ya wakilce su. Shi police ɗin ya tambaye shi, shi SP ya tambaye shi, kana cikin su ne? Ya ce baya cikin su, amma shi memba ne, kuma ya tabbatar masa da shi za su zo, amma fari tukuna ka yadda su ne suka aikata wannan laifin? Ya ce eh, a meeting ɗin da suka yi sun ba su laifi, su suka aikata wannan abun, kuma amma a matsayin sun yi kuskure ne, amma za su zo. Shine aka rubuta agreement, to in baka kawo su ba, duk abin da Suka aikata.
Ya faɗi cewa sun yadda cewa kuma su 'yan ba belin suna gurin ya faɗi wannan magana.
Suna nan a gurin suka faɗi wannan magana cewa in dai baka kawo su ba, wa'annan 'yan masu laifin, in baka kawo su ba, to duk abin da suka aikata yana kanka. Yace ya yadda. Yace in aka rubuta za a yi signing. Aka rubuta, aka karanta mai, aka ce ya yi signing, ya sa hannu. To Ba shi ne muka tambaya ya ba mu kofin tun a ranar, bai ba mu ba, shi ASP.
Kana da takarda, an baka kwafi?
Sai muka tafi ranar Asabar, kamun Monday kenan. Ranar Asabar sai ɗan sandan na kira shi, sai yake ce mani wayannan fa sun kira shi akan cewa sai shugabansu na 'yan babeli ɗin ya yarda tukunna, ana ce masa Umar Shayi, sai in ya yarda ne za su zo. Komai suna yi da a kungiyance ne, ba za a zo a kama musu personal mutane a cikin ƙungiya ba. Saboda haka he in ya yarda shine. Sai ya ce, ai to ai ba mu yi haka da kai ba, inda ka ce mana sai wani kwamandan ku ya yarda, ai ranar ma da ba za mu bar ku ba. Saboda haka Umar Shayi din ma da ƙyar ya sha a CID nan, mun same shi da wasu ƙorafe ƙorafe ta wajen Ningi, mun riƙe shi a nan CID kwanansa nawa, da ƙyar ya sha. Saboda haka mu ba mu yarda da wani shugaban ku ba.
Shi wa ya faɗa haka?
Shi ASP. In ji shi.
Me sunan ASP ne?
Eh.
Me sunan ASP?
Suleiman, Ayuba Suleiman ya gaya musu haka. Shi ne sai in ji shi fa yake gaya mun yadda suka yi. To shi ne sai abun shiru shiru, sai ya zo ya sake cewa an kwana biyu na sake tuntuɓansa, sai ya ce so sai dai fa in sake biyan kuɗin mota mu sake koma wannan ƙauyen mu ɗebo su. Na ce musu gaskiya ni yanzu ba ni da kuɗi, kuma ga agreement ɗin da ban Allah na yi, sai dai ni ƙarfin da nake da shi shine tunda wannan shine ya wakilce su, ba aiki zan koya maka ba. Ni ana wa tunanin wannan mutumin da ya wakilce su ɗin, ina laifi zan biya, zan ɗauki hayan mashin, tunda ni na san gidansa. Yarima, mu je mu ɗauko shi, sai ya zo ya yi bayani. Sai na ga bai gamsu bai ce tabɗi, mu ɗauki mashin mu shiga wannan dajin, mu shiga wannan ƙauyen naku mashin. Ya ce gaskiya shi ba zai iya, ba zai wannan ba, mu bar shi kawai, za su haɗu ko a kasuwa ko a ina za su haɗu da shi. To ana kullum ina tuntuɓansa shiru shiru, ina tambayansa to ya bani wannan kofin takardan, yana mun kwana kwana. To shine ƙarshe sai na gwada masa wani abu, na ce to ni fa zan kai karanka a first office na police na nan Abuja. Saboda haka ka ƙi ka bamu wannan taga. Ya ce a to ni in zo mana in nemi kuɗi, ai ba ya ce mani mu je mu kawo su. Na ce ni ba ni da kuɗi, ga solution da na baka yanda ni daidai ƙarfi na yanda za mu iya yi, ka ce ba zai yiwu ba. Ni kuma gaskiya yanzu ba ni da sake ƙarfin ɗaukan mota, ga ɗawainiyan gidan ƙanina da nawa a ƙarƙashi na, ina faman abin da za mu ci da su. Saboda haka ba zan iya wannan ba. Shine sai ya ce to shikenan. Ya bar haka, kullum na kira shi, wani lokaci ma ya zo baya ɗauka wayana, baya ɗaukan wayana. Shikenan sai na sake shawari, na ce to dai bari in sake in kai karansu a kotu. Sai na sake shigar da su a kotu. Ina ta contemplating ko Bauchi ne, to High Court ɗin na ji da kamar da tsada, ba zan iya ba, ina jin tsoron yadda abubuwan za su fuskance ni, ba ni da ƙarfi da zan kai high court. Sai na ce to barin fara da na local government ɗin mu, magistrate. Sai na kai karansu magistrate December 28 da ya wuce.
Da Allah ko ku tafa ma bawan Allah nan. Ba kowa bane ma yake iya tsaya ma ɗan uwan shi kamar yadda bawan Allah nan yayi.
Sai na kai karansu lokacin ana hutun Disamba. Shine sai suka ce to in bari sai suka alkalin sai ya sa already alkaliyar dama mace ce ta haihu, ita tana gida, amma akwai wani ana ce masa Marafa, shi yake riƙe da kotun a lokacin. Sai ya ce to mu bari sai 8 ga watan 1 insha Allahu, amma za a kai musu sammaci yanzu saboda su san ranar 8 ga watan 1 za a neme su. Sai aka kai musu sammaci.
Bari ku ji yadda ake raina kotuna a arewa. Da aka kai musu sammaci sai aka yi.
Da aka kai musu sammaci sai wai suka tambaye su, ku daga ina? Wai su daga kotun Dass. Sai suka yi dariya. Sai aka ba su sammaci, ana neman su a kotu, sai suka ƙi karɓa. Shine ma'aikatan kotu sai suka jefa musu a ƙasa. Suka ce su ba su za a nema ba, akwai chairman ɗinsu, chairman ɗinsu yana tare da DPO ne, saboda haka babu abin da za a yi musu, su fa national ne, su national ne.
Kuna ji fa?
Shikenan da aka yi haka shine sai suka dawo ranar 8 ga wata da Allah shi kai mu, Muka zo kotu, su ba su zo ba, lauyansu ba su zo ba. To barista sai ya sake sa sati, barista na lauya na sai ya sake sa sati 5. Sai ya sa ranar 12 ga watan 2, tun daga 8 ga watan 1. Sai muka jira Allah ya kai mu ranar da aka zo kuma kotu, still na sake biyan lauya ya zo, ba su zo ba, kuma alkalin ma bai fito ba. A sai alkaliyar ne take ni shirye-shiryen za ta fito, ta ɗan ji dama-dama tun da ta tashi daga jinyar aihuwa. To sai Allah bai sa ta samu halin fitowa ba. Sai aka ce to an sake ɗagawa kuma sai ranar 19 ga watan 2 still. To ranar 19 ga watan 2 lauya ya zo ya ce zai je in sake tura masa kuɗi 10,000. Na ce ya yi haƙuri, bani da kuɗi, 5,000 nake da shi. Sai ce to shi ba zai samu zuwa ba, amma ya haɗa ni da wata za ta zo. Ita ta zo, Allah ya sa kuma alkaliyar asalin wadda take shari'a a kotu sai ta zo. Tana gani ta ce, aka mata bayani, aka ce ga abun da ya faru wancan karo. Sai ta ce to me yasa da aka je ba a kamo su ba? Sai suka cewa ba a same su ba ne. Sai ta sake ba da permission kuma a je a kamo su. Ta ce ai dama ai wannan laifi sun yi laifi ma kotu, su ma yanzu in an kamo su akwai tuhuman da za a musu na laifi da suka yi ma kotu tukunna kamun namu case din, saboda haka a je a kamo su.
Na kin zuwa da suka yi kotu kuma ba su anshi takardar kotu ba.
Ba su anshi takarda ba. Shikenan sai suka sake requesting din kuɗi a hannuna. Na ce gaskiya ba ni da kuɗi kuma lokacin gaskiya ba ni da Eh, suka sake in ba da kuɗi.
Kotu ne suka sake neman kuɗi a hannunka?
Wancan karo na ba da 40,000, sun zo suna neman 60,000 kuma a wurina. To abin da na fuskanta, na ji cewan chairman ɗin yana tare da shi DPO, in za a je kama su shi sai ya kira ko daga nan ɗin shi sai ya kira daga nan kotu cewa za a zo a kama su.
Bar wannan maganin tunda baka tabbatar ba. Kuma ko ka tabbatar ma, kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk wanda bai da kowa yana da Allah.
Na'am.
Kuma tunda ka riga ka shigo gidan nan, ka shigo gidan da za a yi adalci. Ko me ya faru, ko ma menene a maganin nan, sai an tono. Duk yanda alluran ta shiga ruwa za mu lalubo ta. Kuma da ita za a yi amfani a ɗinke ɓarakan da ya faru. Wane irin mugunta ne wannan? Bawan Allah nan ka ce matan shi biyu.
Matan shi biyu.
‘Ya'yan shi nawa?
‘Ya'yan shi takwas kenan, duk da amaryan tana da ɗa ɗaya, uwar gidan tana da yara bakwai.
Kuma ka ce shi ne ƙaninka?
Shi ne ƙanina, ya yi aure tun yana da shekara 70.
Ina hoton shi wanda ka zo da shi?
Yana cikin envelope ɗina inda na zauna.
Rachel, a karɓi hoton a ɗauka. Yanzu me ake ciki? Ba su taɓa zuwa kotu ba tun da ka kai magana.
Shiga uku kenan ana zuwa kotu, so uku ba su zo ba.
So uku.
So uku.
Kuma suna nan suna yawon su a Das.
Ba sa zuwa. Eh, suna nan a Das, ba sa zuwa, kuma lauya ba su da wani lauya ma mai kariya wanda yake zuwa a madadinsu. To shine sai kawai shine kowa sai ya ce mani ka haƙura fa, ba za ka iya da mutanen nan ba, ka haƙura, su haɗa kuɗi suke da yawa su kai, kai kuma kai kaɗai ne, ba abin da za ka iya yi. Na ce to ni damuwa na dama in san
Babanmu coach, da idan babanmu ya ce wai shi wata rana ma sai ya ji kamar ya haɗa kayan shi ya bar Najeriya ya gudu. Sai in dinga a zuciya na, ka san me nake cewa?
A'a.
Me ruwanka da Najeriya? Kai kana zaman zaman ka ce wai yanzu ne nake fuskantar me yake ji a cikin ran shi yake cewa bari ya gudu ya bar Najeriya.
jikinsa, yes, a cikin ransa.
Lokaci ya kai wai ka ji fa abin da aka ma kotu. Ba so ɗaya ba so biyu fa wannan abin yana faruwa. Yanzu sai kotu ta kai wa mutum takarda ya ƙi sa hannu ma ya karɓa. Wani irin kotu ne, wani irin kotuna ne muke da shi? Kuma wai ta gayyace ka ma ka ƙi zuwa zaman shari'a. Kuma mutum yana nan yana yawon shi.
An rena kotu ne a arewa.
Kuma saboda shi bai ba su kuɗi ba ne. Haba. Haba. Yanzu mai kuɗi dai shi ke da gata. In kana da naira, shi kenan ka wuce duk inda ake tsammani. Yanzu ku duba wannan malamin makarantan. Wata ce fa wanda take ganin ta isa, wai ɗan abin da yake aljihunta take so ta yi amfani da shi ta wulaƙanta shi.
Zuwa kotunsu na ƙarshe cewa aka yi an yi mantuwa da ma ranar da abin ya faru. Ka ji wani rainin hankali. So nawa aka shiga kotu duk ba a san cewa an yi mantuwa da ranar da abin ya faru ba sai a wannan zaman da aka yi. Saboda an ga cewa ana so a bankaɗo wasu abubuwa, ko kuma ma in ce an bankaɗo, sai aka yi amfani da wannan daman wai za a koma a je a gyara ranan. Wai wa'inda suka kawo ƙara kotun 'yan bebi ne su? Remote ake, batir ake sa musu? Ko su wa'inda aka maka kotun ƙara ba mutane ba ne, babu jini a jikinsu ne? Shiga nawa aka yi, an je an aje mutum a gidan gyaran hali, kwanan shi nawa ko shekaran shi nawa a gidan? Har yanzu ba a gama abin da ake yi ba, kuma ma an gama an zo an zauna an ce wai saboda wani gyaran rana da za a yi a ƙara mai da shi. Wani irin rashin adalci ne wannan? Kawai saboda kuɗi? Sai mutane su samu mukami su manta da Allah, su manta da wata gaskiya da suke da shi a cikin ransu, kamar ba su da zuciya a cikin nasu ƙirjin. Yanzu bawan Allah nan muƙaddara babu nan gurin, ina zai je? Inda ma zai je ya faɗi maganan ma da zai samu wani sanyi a cikin zuciyan shi. Wasu mutanen sai an ga sun zama mugaye, ba su da tausayi, ba su da imani, a rasa me yasa su irin wa'innan abubuwan ne. Yanzu shi wannan in ya rasa inda aka mai adalci, me ba zai zama ba? In ya buga nan, ya buga nan, ya ga ko ina ba sauƙi, me kuke tunani zai dinga kawowa a zuciyan shi? Shi ma bari ya zama wani abu. Ko kuma inda mai ɗaukan doka a hannun shi ne, yana ganin su suna yawo, babu abin da aka yi musu, ƙanin shi ya salwanta sama da shekaru, in ya ɗau doka a hannun shi me zai faru? Haba, gaskiya ya kamata a gyara, ya kamata a gyara. Assalamu alaikum sir.
Wa alaikum assalam. Najiya.
Yes sir.
Ka yi haƙuri, kar da ka bari ranka ya ɓaci don Allah.
Yes sir.
Ka ji, ka yi haƙuri.
Yes sir.
Ka yi haƙuri, za mu ɗau matakin, duk matakin da ya dace, amma kada ka bari ranka ya ɓaci. Ka san yanzu waɗanda suke ƙalubalanta abin da muke, suke bakin ciki da abin da Allah ke amfani da mu yake yi, kalma guda za ka fitar cikin ɓacin rai sai a yanke, ba za a sa daidai abin da ya jawo ɓacin ran da ya kai wannan maganan ba. Kaga kamar lokacin da muke kes ɗin wannan baiwa Allah da ta ce gida, aka zo aka gane gaskiyar magana.
Yes sir.
Da rana har muka so mu yi rantsuwa da Ƙur'ani.
Yes sir.
Da ana kan mutane su bugo su ba da shawara ko ta anshi kuɗi ko ta anshi gida. A kan wannan gabar ga lokaci ya ƙure.
Na'am.
A kan gabar nan ne wata ta bugo za ta ja ni da wasa.
Na'am sir.
Na ce in za a yi magana a yi magana, in ba za a yi magana ba a aje waya.
Na'am sir.
Daga nan kuma sai ta mun wata tambaya irin ta gatse, kin san lambar da kika kira, kin san shirin da kika kira, sannan ki ce wai Barkate Family ne? Da nan cikin ɓacin rai na ce a'a, Burkutu Family ne. Wasu tsinannu.
Na'am sir.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wasu waɗanda suke ba sa gani, ba sa son su ga abin kirki yana faruwa, wannan gurin kaɗai suka yanke. Wanda bai san abin da ya faru ba sai ka ji ana cewa mutumin nan yana da girman kai, mutumin nan yana da jijji da kai. Ba alhalin da sun yanko daga inna abin yake faruwa da ya jawo musabbabin da na ba dalilin da ya ba na bata wannan irin ansa, mutane za su fahimci cewa ga ƙurewar lokaci, ga kuma tambayan gatse da ta yi.
Na'am sir.
Layin nan ba na kasuwa ba ne, kin bugo kin san shirin ne, kuma ki bugo ki ce Barkate Family ne, kuma a irin wannan rintsin da ake ciki. To ɗan hajiya, akwai irin wayannan wanda tsakaninmu da su Allah ya isa. Duk wanda ke neman mu da sharri, Allah ka fi mu sanin shi. Allah, duk abin da mutum ke nufin mu da shi, Allah
ka riɓanya masa.
Sai an jima ɗan hajiya, sai an jima.
Mun gode sir.
Za a gyara. Kamar yadda babanmu ya yi alkawari, za a yi bincike, tunda ya ce gwamnan jihar ma zai kira. Hoton ƙaninka kenan. Shikenan, za a yi bincike a kai, tunda babanmu ya ce za a kira gwamnan jihar Bauchi.
A gode, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah na tabbata muna gama shirin nan.
Allah ya taimaka masa, Allah ya taimaka muku gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya raba shi da maƙiya.
Amin.
Allah ya taimake shi akan aikinsa.
Amin.
Sannan zan yi amfani da wannan dama, babanmu ya ci gaba da haƙuri da ku, saboda yau wani ya gyara, wani gobe kuma zai ɓata. Haka rayuwa yake. Ya sani dama yana ajiye, ba wai sabon abu bane. Tun da ya ɗauki wannan nauyi zai ci gaba da yi, to ya ci gaba da haƙuri. Na san wayannan duk abubuwan an faɗa mai a baya, amma ni ma dama ina cike da wannan magana a zuciyana. Ya ci gaba da haƙuri, insha Allahu Allah yana bayan mai gaskiya, kuma Allah ya san manufarsa akan al'umma talakawa masu gaskiya, ya san manufarsa sosai. To muna roko don Allah ya ci gaba da haƙuri. Dole akwai wawaye cikin masu ɓata shirin wannan shiri.
Gode sosai.
Yawwa, assalamu alaikum.
Allah ya ƙara wa babanmu lafiya, Allah ya ƙara kare shi, Allah ya ba shi duk abin da yake nema.